Hukumci na farko a kashe su. Kun yi haka, sai ku ce bari ku daure, sai ku daure. Kun saba ma Allah. Allah ga
Malam Ibrahim ɗan gidan Magarya Tawa ya yi bayanin wasu ayoyi ko dokokin da addinin Musulunci ya tanada a kan waɗanda suka farmaki waɗansu kuma suka kashe su, ko duk wanda ya yi kisan kai, da yadda ayar Alƙur'ani da hadisai na Ma'aiki Sallallahu Alaihi Wasallama suka tanadar masa. Malamin ya yi cikakken bayani a cikin wannan bidiyo mai tsawon mintuna 9. Muna roƙon 'yan uwa su taya mu yaɗa wannan saƙon domin ya isa zuwa da hukumomi ko waɗanda aka yi shi domin su. Sannan idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribing ko s'abonner da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, fatan alkhairi ga kawunan mu gaba ɗaya. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Duka abin da zai zama barazana ga rayukanmu da al'ummanmu da addininmu, Allah ka yi mana kariya, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana tsaronka ya Allah. Allah ka isan mana, Allah ka isan mana akan maƙiyanmu a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Allah ka agaje mu, Allah ka ba mu nasara. A ƴan uwa musulmi, ina so in karanto mana wani abu wanda a gaskiya ko gobe irin haka za ta iya faruwa, dan tsari ne na jagoranci a musulunci, har ma a tsari ma wanda ba na musulunci ba, irin abubuwan suke faruwa na halin ha'inci, yaudara, cin amanan ƙasa. Kowace ƙasa tana da tsarinta. Idan har aka yaudari ƙasa, wani aka ba shi amana, amanar ƙasa, ya yi zalunci, ya yi yaudara, to akwai hukumce-hukumcen suka rataye a kansa, tun daga ɗauri, ɗauri mai tsanani da kuma tara mai tsanani, har ma da kisa idan ya cancanci a kashe shi. Wannan a musulunci ya tabbatar da haka nan. Za mu karanto wannan saboda irin wannan, domin magance wata fitina, abinda ake cewa a ba gawa kashi ko mai rai ya gani tsoro, ai haka ne. Amma in ya zama sako-sako muke muna lam lam lam, wallahi wata nan za mu kuka da kawunan mu. To domin duk abun da babba ya hango daga nesa, babu shakka yaro ko ya taka tudu ya taka sama ba zai hango sa ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane, ƴan uwa musulmi. Wato akwai tsari na musulunci, na addinin musulunci, game da abin da shayi khiyana, yaudara ta ainihin wato daula. Za mu ga hukuncin khiyanatu daula fil Islam. Menene cin amanan ƙasa? A baka amanar ƙasa ka ci amanar ta, akwai hukunci a kanka ko babu? Za mu ga akwai hukunci guda biyu da abin da ya kama da haka, ko ma ɗaure mai tsanani idan har cin amanan yana da tsanani, ko ma ainihin daga ɗauri har zuwa kisa idan a cin amana ya kai ga salwanta ainihin rayukan bayan Allah, ana kashin bayan Allah, ana kisan su a dalilin ka kai da ka ci amanar ƙasa, har ya kai ga ana kashe-kashe, ana zubar da jinin al'umma. To wannan ya wuce ɗauri, sai ya kai ga a kashe wanda ya wuce wannan cin amana a musulunci. Amma mun sha gaya muku, sai a zabura ana ta mana kunhon baki, ana ganin kamar siyasa muke yi. Matukar ba a bi tafarkin da musulunci ke kiran mu ba, wallahi cin nasara da wuya yana nesa gare mu. Allah ya kowa tausayi, amma ya kai wani abu sai Allah ce hukunci wanda ya kaza a kashe shi. Allah ne mai bayu kuma shine mai tausayi, mai rahama, amma ce a kashe. To don me abba ku zartar da hukunci da hukuncin Allah in kuna so ku samu maslaha? Yau duk me ya kamo na matsala a Nijar har aka yi wannan lokaci, har ana ta takaddama, har makiya suna ɗaukar matakai a wannan ƙasa tamu, har aka zubar da jinin musulmi masu tarin yawa? Me ya ka sako-sako da an kai? Mu ga doka ta Allah a suratul Ma'ida, Allah yana cewa: innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min dhalik min aw yunfaw min al-ard. Mu karanta muku dokokin Allah, tsari na cin amanar ƙasa, ga yanda Allah ce Allah kakkasa su. Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, ba komai as sakamako wanda yake ainihin yaƙar Allah da manzon Allah, abinda as sakamakon sa na farko, bayan Allah ya ce was'auna fil ardi fasadan, suna da kai kawo a bayan ƙasa da barna, suna kashe bayan Allah, suna halka dukiyoyin bayan Allah.
Allah ce wannan abun da a sakamakon su idan an kama su, ayu qattalu, hukunci na farko a kashe su. Kun yi haka sai ku ce bari ku daure, sai ku daure, kun saba ma Allah. Allah ga yanda Allah ya ce ayi, ku kuma kun ce a'a bari ku yi naku, kun saba ma Allah. Shi yasa muka haɗuwa da fitintunu iri iri wallahi. Inda ku yi hukunci yanda Allah ya ce da ba haka ba, da wani mai shakkunna na Turai bai isa ya ɗauka muku mataki akan wani mutum, akan cewa dole kun saki wani mutum. Ayu qattalu, hukunci na farko a kashe su. Hukunci na aw yusallabu, a tsige su. Bayan an kashe a tsige su a rataye, kowa yana gan su, ya wane ne gashi ne ya ci amana, ya ci amana ƙasa, khana daula wal umma, ya yaudari ƙasa, ya ci amana ƙasa, ya ci amana al'umma, shi sa an kai mai wannan hukunci. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum, ko a yanke musu hannuwa da kahuwa da saɓani, a katse hannun dama sai a zo a katse kafa ta hagu. Hukunci na huɗu, aw yunfaw min al-ardi, shine ma'ana kwaso, a an kawar da su daga bayan ƙasa, a daina ganin su sam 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 a bayan ƙasa, an kore su daga cikin al'umma, an gane ko? Aw yunfaw min al-ard, a kore su daga bayan ƙasa, a daina ganin su, ma'ana a sa su kasu har abadan abada. Kun yi haka? To da haka mu yi tsoron Allah subhanahu wataala, har mu har shugabannin mu muna kuskure. Idan malamai suka muku shawara a cikin tafiyar tsarin ƙasa, ba dole ba ne lalle ku ce komai sai tsarin da aka rubuta aka yi kundi shine za a bi. A manta da kundi na Allah, dastur na musulmi, wanda mu musulmi ne. Duk yanzu a ce mun zamana a nan mun tsara wasu dokoki da muke jagoranta kawo mu, muke zartar da hukunci a tsarin ƙasarmu. To babu shakka muna da littafi magabaci wanda cikin shi komai da komai akwai. Mai hukuncin ne inda kun ɗauki hukuncin Allah kun zartar akan duk wanda ya ci amanan ƙasa ga hukunci. In ma ɗauri na rai da rai, in ma kisa. Ai duk duniya ko America ko wace ƙasa ta tabbatar da akwai irin wannan. Ku kalli abin da yake faruwa a nan a Iran. Duk da aka kama hannun shi da cin amanar ƙasa da ba da haɗin kansa da bakinsa, a zo a kai hari a ci nasara akan mutanen Iran. In an kama shi me ake yi? Kashewa ne ake yi. Wannan haka ne. Duk wani za a cewa zai ba da labari da shi za a samu. Ana samun labaruruka na al'umma ƙasa, yana ba da sirrin ƙasa don a cutar da wannan al'umma ta ƙasa. Wannan mutum idan an ka kama shi ba a sassauta mai, kashewa ne ake a musulunci. Haka ake yi. To haka kun ka yi? Ba kawai haka nan. Wai duk wanda aka kama aka samu labarin cewa shi ma wani complice ne, da shi ake haɗa kai ana ‘yan ta'adda suna kama mutane hari a cikin ƙasa, suna kashe na kashewa. Wai kuma in an kama wannan mutum tabbas ga preuve concrète, ga hujja évidente, amma me aka yi? Wai sai a ƙyale shi a sashi kwaso wai. Kun yi Allah iyawa ne? Wallahi kan mu bari Allah ya bar mu da iyayenmu wallahi. Mu zartar da hukuncin Allah. Duk wanda ya tabbata hukuncin shi ya tabbata a kashe shi, an kama shi a kashe kawai, a balle mai kai. Da haka an kai wallahi da an kare tuntuni. Wallahi Allah. Kowa zai mutu. Allah ne mai bayu, kuma hukunci na Allah ne. Lahul khalq wal amru. Allah shike da halittunsa, bayu na Allah ne, al'amari na Allah ne, sai tsara ya ce to wanda yayi kaza ga abun za a yi masa. Da haka akwai khiyanatul watan, khiyanatul daula min a'zami khiyana, tu'tabaru min khiyanatul uzma. Ana lura da cewa cin amanar ƙasa yana daga cikin manya-manyan cin amana. Ka ci amanar ƙasa a baka amana. Babu abin da kai ga cin amanar ƙasa a ce har yanzu a dalilin ka kai mutum ɗan adam, a ce kai ɗan ƙasa ne mai kishin ƙasa, a dalilin ka a ce ka yarda duk abin da zai samu al'umman ƙasar naka wajen miliyan 27, duk abin da zai same su su halaka, su ƙasƙanta, su wulaƙanta, ka yarda a dalilin wani abu da kubce ma, ba ma a dalilin ranka ba, ba a dalilin kai ka kuɓuta da rayuwarka ba, a'a, wai a dalilin wani abu matsayi da ya kubce ma wanda Allah ne ya baka kuma ya ƙwace ba wani, ka yarda duk a halakar da wannan al'umma. Muka ce mu musulunci ya karantar da mu, direba da zai jagoranci mutane a mota yake ɗauke da misali mutum 10 ko mutum 20, idan inda zai biya ɗin nan haɗari ne, in ya biya wannan wurin mota in ta faɗi dukkanin mutane za su halaka. An yarda shi esquiver, shi gwabce, shi faɗa wurin da idan mota ta faɗa wannan wurin shi kaɗai zai halake, sauran mutane su tsira. Haka direba yake a tsari na addinin musulunci. Direba ma mai tuka mutane a mota, ballantana direban da ke tuka mutane a ƙasa, a daula gaba ɗaya, shi zai iya salwantar da rayuwar shi a dalilin al'ummarsa ta tsira da rayukansu.
Haka ne tsari na jagoranci yake. Amma duk lokacin da ce bai iya ba da rayuwar shi akan al'umma, sai dai al'umma ta halake shi ya tsira, to babu shakka musulunci ya ce a zarta musu hukunci, a kashe shi, a jaye shi, saboda al'umman nan ta samu walwala. Wannan shine abun da mu ga muku tun farko, amma ba mu gane ba. Allah ya sa ku gane.